Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu ne yau za mu labarta muku cewa gwamna El Rufa'i na jihar Kaduna ya ce babu haɗin kai tsakanin gwamnonin yankin arewa maso yammacin ƙasar nan wajen yaƙin 'yan bindiga. Za kuma mu labarta muku cewa gwamnatin tarayya ta fara shirin kwashe 'yan Najeriya da ke gudun hijira a ƙasar Kamaru. A ɓangaren kiwon lafiya kuwa za ku ji cewa korona ta kashe mutane 20 a Najeriya a rana guda. A labarin ƙetare kuma za mu labarta muku cewa hujjoji sun tabbata da yadda China ta yi wa musulmin Uyghur kisan dangi. A labarin wasanni kuwa Manchester City ta ragargaji Liverpool har gida. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El Rufa'i ya ce rashin haɗin kai tsakanin gwamnonin yankin arewa maso yammacin ƙasar nan na daga cikin abubuwa da suka sa aka kasa shawo kan matsalar 'yan fashi masu garkuwa da mutane. A wata hira da ya yi da BBC, gwamnan ya ce yana da ra'ayin buɗe wa 'yan bindigar wuta, kuma babu batun sulhu tsakanin gwamnatinsa da masu garkuwa da mutane. A cewarsa, idan gwamnatin tarayya bata ba da sojoji isassu an shiga dazukan an kashe 'yan ta'adda a lokaci ɗaya ba, to za a ci gaba da zama cikin matsalar da take addabar al'umma. A cewar El Rufa'i, akwai haɗin kai tsakanin gwamnatinsa da ta jihar Neja, kuma waɗannan kalamai na gwamna El Rufa'i suna zuwa ne yayin da 'yan bindigar ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a yankin. Haka zalika kalaman nasa sun sha bamban da na wasu gwamnoni takwarorinsa na yankin, waɗanda ke ganin yin sulhu da 'yan bindigar shine mafita ga rashin tsaro da ke addabar arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta fara shirin kwashe 'yan ƙasar da ke gudun hijira a ƙasar Kamaru domin mayar da su gida bayan da jami'an ƙasashen biyu suka tattauna kan shirin ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Marwa. Kwamishinan kula da 'yan gudun hijira a Najeriya, Sanata Bashir Garba Lado, ya ce taron ya biyo bayan umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne na ganin an kwashe 'yan gudun hijirar da ke zama a ƙasar Kamaru cikin gaggawa. Takwararsa na ƙasar Kamaru Tai Hassan Ejibunu ya yaba da tattaunawar da aka yi tsakanin ɓangarorin uku, wadda ya ce za a yi aikin ne wajen kwashe baƙin da ke buƙatar komawa gida. Taron ya ce shirin dawo da 'yan gudun hijirar ya ƙunshi samar musu da matsuguni inda za a ba su gidaje masu ɗakuna bibbiyu a wasu jihohin ƙasar nan da ke kusa da cibiyoyin kula da lafiya da makarantu da wuraren koya musu sana'o'i. Akwai buƙatar ƙungiyoyin al'ummar Fulani da masu jagororinsu su fito su yi magana da murya guda wajen yin kira ga gwamnati da a dukkanin matakai da su ɗauki matakan da suka kamata wajen kare rayuka da dukiyoyinsu a matsayinsu na 'yan Najeriya. Wannan bayani shine wani ɓangare na jawabin da Sumayya Abubakar Muhammad, wata mamba a ƙungiyar Muryar Fulani Peace Initiative Network a Turance, ta yi yayin zantawa ta musamman da tashar Unity TV da rediyo a birnin Jos. Sumayya ta bayyana buƙatar da ke akwai ga al'ummar Fulani su yi magana da murya guda wajen kira ga gwamnatoci da a yi abin da ya dace wajen dakatar da cin mutunci da tsangwama da ake yi wa Fulani a faɗin Najeriya. Malama Sumayya ta bayyana cewa akwai gurɓatattu a kowace ƙabila, to amma abin baƙin cikin an fi tsangwamar al'ummar Fulani wadda a lokuta da dama ake yi musu kuɗin goro, tana mai cewa hakan ba adalci ba ne.
Ya kamata lalatattu da ke ciki, gurɓatattu, a kira su, wanda ya kamata a hukunta su a hukunta su, wanda suke buƙatan transformation ya kamata a zaunar da su, a nuna musu illolin abin da suke yi, sa'annan a ba su dama. Gwamnati ta san da matasan, me ta tanada domin matasan da suke so su gyaru su yi. Akwai sana'a da ta tanada musu, ko kuma akwai wani ilimi na kyauta da za ta ba su tunda ba su da daman zuwa makaranta?
Sannan ta yi kira ga al'ummar Fulani da su ƙara haƙuri kuma su mayar da lamarinsu ga Allah, ga kuma abin da take cewa.
Ya ce wanda ya ce wa'aridu anil jahilin, kuma ka kawar da kai da abin da wawaye jahilai suke yi. Ina ga shine kira da zan yi, mu riƙe haƙuri, mu riƙe afuwa, domin koyarwa ne ta addini.
Ta ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta yi aiki da hankali wajen inganta rayuwar Fulani tare da samar da hanyoyin da za a bi domin canza rayuwarsu. Daga ƙarshe ta shawarci gwamnatoci a dukkanin matakai da su shiga wannan lamari, domin kuwa a cewarta ya kamata a yi wa tufkar hanci saboda a gujewa kaiwa ga wani lamari marar daɗi. A inda ta yaba wa mataki na shiga dazuzzuka domin yi ma Fulani wa'azi game da illolin wasu halaye da ake zargin suna aikatawa. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, hukumar da ke daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC a taƙaice ta ce cutar corona ta kashe mutane 20 cikin sa'a 24 a Najeriya. Ta kuma ce an samu ƙarin mutane 506 da suka kamu da annobar corona a ƙasar nan a ranar Lahadi. An dai shafa kwanaki adadin masu kamuwa da cutar corona a Najeriya yana haura 1,000. A yanzu haka dai jimillar waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar ya kai 139,748, yayin da kuma aka kammala jinya tare da sallamar mutane 113,525, sai kuma mutane 1,667 da cutar ta kashe. Babban bankin Najeriya wato CBN a turance kuma a taƙaice ya ce yana nan akan bakarsa ta haramta mu'amala da kuɗaɗen nan na intanet wato cryptocurrency a turance, bisa zargin taimakawa 'yan ta'adda musayar kuɗaɗe cikin sauƙi. Bankin a cikin wata sanarwa da mai riƙon muƙamin daraktansa na watsa labarai Osita Nwanisobi ya fitar ya ce, sai dai haramcin har yanzu bai shafi halastattun hanyoyin musayar kuɗaɗen ba. Daraktan ya ce kasancewar hada-hadar kuɗaɗe na gudana ne ƙarƙashin kulawar waɗanda ba su da izini ko lasisin harkokin kuɗi, dole ne CBN ya haramta kowace irin mu'amala da su a Najeriya. A makon da ya gabata ne dai CBN ya sanar da haramta amfani da kuɗaɗen na cryptocurrency a Najeriya, tare da umartar sauran bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da su ma su yi hakan ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu. An bayyana cewa mutuwar zuciya a matsayin ɗaya daga cikin dalilai game da halin da matasa suka samu kawunansu a ciki na rashin iya tashi su yi sana'a domin dogaro da kai. Wannan ƙauli ya fito ne daga bakin Onma Yare, wata matashiya mai rajin ƙarfafa matasa domin su tashi su yi amfani da ƙuruciyarsu wajen yin sana'o'i da ayyukan da za su taimake su har su amsa taken nan na manyan gobe. Ms. Onma Yare ta yi wannan jawabi ne yayin wata zantawa ta musamman da tashar Unity Radio da TV, a inda ta yi nuni da illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da wasu matasa ke yi. Yayin ci gaba da zantawar, matashiyar ta ɗaura laifin da matasa ke ciki akan girman kai da wasu ke fama da shi, tana mai cewa babu wata sana'a da ta kasa.
Aka ce girman kai rawanin tsiya. Don komai iya farawa, kirge ma ya fara da ɗaya ne. In ka fara da ɗaya, ba abin da ba namban da ba za ka kai ba a rayuwa. So once in ka fara da abin nan da duk abin da aka ka samu yi, ka yi shi da kyau. Duk koma menene, ba aikin da ya ƙasa, ba sana'a da ya ƙasa. In ka fara da 1,000, in ka sa zuciya, ka sa niyya, kafin wata ɗaya za a san inda aka kai.
Ta ƙara da cewa a wani ɓangaren kuma akwai laifin iyaye, ga kuma abin da take ƙarawa da cewa.
So ni shawara na ga mutane shine a tashi. Wani lokaci kuma ina ba ma wannan laifin ma iyaye. Wani lokaci iyaye sai su bar mu su ce bari mu aiki ma yaran mu saboda in suka zo su samu abin da za su jingina ma. To wannan abin shi iya kashe zuciyar yara, dan kafin mu tashi za mu samu an yi mana abu. To wani lokaci kuma da shike rayuwa na hannun Allah ne, sai ka ga iyaye sun mutu a bar yara, kuma yara kuma ba su saba da a tashi a yi abu kai ba.
Daga ƙarshe ta buƙaci matasa da Su yi wa kansu karatun ta nutsu, kana kuma su zama nagari ta hanyar rungumar sana'o'i da za su taimaka wa rayuwarsu. To a labarin ƙetare kuwa, lauyoyin Burtaniya da ke tantance irin cin zarafi da ake yi wa al'ummar Irgu tsiraru sun ce hujjoji sun nuna cewa gwamnatin China ta aikata kisan ƙare dangi. Ƙungiyoyin al'ummar Irgu da na kare haƙƙin bil'adama su ne suka buƙaci lauyoyin da ke birnin London su tantance shaidar da ake da ita. Sun ce yadda ake azabtar da al'ummar Irgu a yankin Xinjiang da matakan da ke hana mata haihuwa na iya zama kisan ƙare dangi. Lauyoyin sun kuma ƙara da cewa sa hannun shugaba Xi Jinping a lamarin na nufin za a iya shigar da shi ƙara. To amma ofishin jakadancin China a birnin London ya ce ƙarya ce aka ƙirƙira. To a fagen tamola kuwa, manyan kurakurai biyu da golan Liverpool Alisson Becker ya yi sun taimaka wa Manchester City zura ƙwallaye har huɗu a ragar zakarin na Premier League a wasan mako na 23. Haka zalika ƙungiyar ta Guardiola ta bayar da tazarar maki 5 a saman teburin gasar. Ɗan wasa Gundogan shine ya fara zira ƙwallo a mintuna 49 bayan ya zubar da bugun fenariti kafin a tafi hutun rabin lokaci, sakamakon ƙetar da Fabinho ya yi wa Sterling. Mohamed Salah ya farke wa Liverpool ƙwallo a mintuna na 63 daga bugun fenariti, kafin daga bisani Sterling da Foden suka ƙara ta uku da ta huɗu. Yanzu haka dai akwai tazarar maki 10 tsakanin City a saman teburi da kuma Liverpool a mataki na huɗu bayan wasan da aka buga a Anfield. To kuma wannan labari na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wadda ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.